Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Dan jawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin hakukuwa. Ga abin da Sha Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 85, babul ha'i, babi da yake magana akan harful ha'i. Yake cewa ganin hakukuwa a cikin mafarki lallai a salahun fiddini, watan abubuwa ne mai kyau a cikin addini. Haka wal khair, kuma alkhairi. Duk wanda ya mafarkin haki yana fitowa a cikin tafin hannunsa, ko kuma ya ga matarsa tare da wani, ma'ana idan ya ga matarsa tare da wani kuma sai ya mafarkin haki na fitowa a ta, ma'ana duk wanda ya mafarkin haki na fitowa a tafin hannunsa zai ga matarsa tare da wani. Idan ya ga haki yana fitowa a bayansa, to lallai mai yiwuwa rasuwa zai yi, Allah sauke. Idan mutum ya ga haki yana fitowa a kan kabari, to lallai haƙiƙa yana nuna cewa ƙila zai samu mai yiwuwa saraukantuka ne da wasu mutane wanda suke da alaƙa da wannan mamacin da yake cikin wannan kabarin. Jama'a, mafarkin haki yana da faɗi, yana da yawa, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, jinsi. Ta haka za a iya fassara mafarkin haki ya zama alkhairi ko sharri ga mutum. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakmalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakmalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki.